Mafi yawancin jarirai ana haihuwarsu da lafiya ne, amma idan sun ƙanƙance suna buƙatar matuƙar kulawa domin su rayu. Ya fi dacewa a haifi jariri a cibiyar kula da lafiya, amma idan ba za a iya samun haka ba, za a iya kula da jariri da zarar an haife shi da kuma gane ko yana buƙatar a kai shi cibiyar kula da lafiya domin samun mishi magani. Kafin haihuwar jariri, a wanke hannaye gaba ɗaya sannan a sa safunan hannu. Wannan zai hana ƙwayoyin cututtuka da cuta yaɗuwa, wanda zai haifar wa mutane rashin lafiya. Domin taimakawa wurin miƙar da yaro bayan haihuwa, kana buƙatar waɗannan. Na farko, sabuwar reza ko almakashi mai tsafta, wanda aka tsaftace shi da tafasasshen ruwa domin yanke cibiya. A sanya almakashi cikin tafasasshen ruwa, a bar shi ciki har kimanin mintuna 10. Wannan yana nufin ƙwayoyin cututtukan za su mutu. Na biyu, samu zane masu tsafta, waɗannan za su iya kasancewa ƙyallen kaya domin a ɗaure cibiya da kyau. Na uku, a samu aƙalla manyan kaya masu tsafta domin ajiye jaririn cikin ɗumi. Na huɗu, a samu wuri mai faɗi wanda ya bushe mai tsafta idan da buƙatar taimakon gaggawa ga jariri. Na biyar kuma, kana buƙatar wani domin ya taimake ka in ya zama dole. Idan an haifi jariri, a sanya shi a hannun uwarshi ko a kan cikinta. A busar da jikin jaririn da tsaftataccen tawul ko wani ƙyalle, sannan a duba ko jaririn yana numfashi. A share ruwa daga idanu, hanci da baki da ƙyalle mai tsafta. A cire jiƙaƙƙen ƙyallen sannan a rufe kai da jikin jaririn da busasshen ƙyalle. Lokacin da ake goge jikin jaririn, duba ka gani ko yana numfashi da kuka. Shin fuskarsa da jikinsa sun canja? Shin yana motsi da kuma kuzari? Idan amsa waɗannan duk haka ne, to jariri yana da lafiya. A ajiye jariri a jikin uwarshi, a rufe shi da ƙyalle ko bargo busasshe. Yana da matuƙar muhimmanci a ajiye sababbin jarirai da aka haifa a cikin ɗumi bayan haihuwa. Idan kana buƙata, rufe duk ƙofofi da tagogi domin sanya ɗaki ya yi ɗumi. Mun lulluɓe yaronmu da tsaftatattun zannuwa masu yawa a kewayen inda kanshi yake, inda jarirai ke rasa jin ɗumin kai. Idan jariri yana numfashi da kyau, kana iya miƙa shi kai tsaye wurin uwarshi don ta fara bashi nono, sannan a yanke cibiyar bayan 'yan mintuna. Kana buƙatar sabuwar reza mai tsafta ko almakashi wanda aka tafasa shi a ruwa. Ka sake wanke hannayenka da sabulu da ruwa. Sanya wata sabuwar safa. Ka yi amfani da zare ka ɗaure cibiyar sosai, aƙalla faɗin yatsu 2 tsakanin shi da cikin jariri. Sannan ka ɗaura zare na biyu tsawon faɗin ɗan yatsa 2 daga na farko. Yanke cibiyar tsakanin ɗauri biyun. Yi amfani da sabuwar reza. Kar a sanya komai a kan wurin yankan har sai idan ma'aikacin lafiya ya ce ka yi. Sannan a bar shi ya bushe kuma a buɗe. Shayarwar farko na taimakawa wurin kariya daga kamuwa da cututtuka, kuma ruwan nonon uwa na farko kalar ruwan ƙwai ne kuma ana kiran shi colostrum. Yana samar da garkuwa ga jariri daga cuta. Shayarwa na taimakawa mahaifiya domin taimaka ma mahaifa ta faɗi. Abin da ya kamata ka tuna shi ne ba a buƙatar wanke jariri a rana ta farko da aka haife shi. Kuma ya kamata jaririn ya fara kashi ko fitsari a farkon fitowar rana ko faɗuwar ranar. Duba ko akwai kumburi ko wurin ya yi ja ko zubar jini na waɗansu 'yan kwanaki kaɗan har sai cibiya ta faɗi.
Idan jariri yana buƙatar taimakon wurin yankan, sai a kai shi wurin ma'aikacin lafiya kai tsaye. Duk da cewa jarirai sukan yi bacci sosai 'yan kwanaki bayan haihuwarsu, sai a tada su a shayar da su aƙalla sau 8 zuwa 12 tun daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Jariri zai iya yin bacci tsakanin shayarwa, amma sai a tunatar a tasar da shi domin ya tsotsi nono. Ko da ka ga alamun jariri yana da ƙoshin lafiya, yana da matuƙar mahimmanci a kai jariri cibiyar kula da lafiya domin ma'aikatan lafiya su duba shi a sati na farko bayan haihuwa. Amma ya fi dacewa a ranar farko ta yadda jaririn zai samu cikakken bincike da magunguna. Idan jariri baya farkawa har zuwa lokacin da ya saba shan nono, zai iya kasancewa bai da lafiya, sai a kai shi wurin ma'aikatan lafiya kai tsaye. Sauran alamomin da za a gane jariri bai da lafiya su ne: Yaron zai zama ƙanƙani ne, yana da matsala wurin shayarwa, yana da ƙarancin ƙoshin lafiya. Jaririn zai dinga jin zafi ko sanyi. Jaririn zai samu matsalar numfashi. Jaririn zai dinga fama da rashin jin daɗi, ko kuma ya kamu da cutar idanu, cibiya ko fata. Idan jaririn ba shi da lafiya, sai a kai shi wurin ma'aikatan lafiya kai tsaye. Da zaran an haifi jariri, a sanya shi a hannun uwarshi ko kuma a cikinta. A goge shi da tawul mai ɗumi, mai tsafta ko wani ƙyalle. A yayin da ake goge jariri, a duba a gani ko yana numfashi ko kuka. Shin fuskar shi da jikinsa sun sauya? Shin yana motsi da kuzari? Idan amsar waɗannan tambayoyi duka daidai ne, to jariri yana da lafiya. Cire jiƙaƙƙen zani sannan a rufe kanshi da jikin shi da busasshen kaya. Maƙale sannan ka yanke cibiya da reza mai tsafta ko almakashi wanda aka tafasa shi a ruwa. A taimaka ma uwa ta shayar da zaran an haifi jariri a tsakanin awa na farko da haihuwa. A ɗora shi a kan jikin uwarshi, a rufe shi da kaya ko bargo busasshe. Mun yi sa'a da muka samu taimako daga unguwar zoman ƙauye don tabbatar da cewa an haifi jariri lafiya kuma an kula da shi yadda ya kamata.